Gazwatu Tabuka tu'tabaru min a'zami maghazil habibi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yaƙin Tabuka ana ɗaukarsa a matsayin ɗaya daga cikin mafiya girman yaƙoƙa da cikakken masoyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi a rayuwarsa. Wa dhalika li su'ubati adh-dharfi alladhi waqa'at fihi. Wannan kuwa sabida wahala da ke tattare da lokacin da aka yi wannan yaƙi ko wannan yaƙi ya afku. Idh huwa zarfu jadabin wa maja'atin wa shiddati harrin. Dan kuwa wato yaƙi lokaci ne wanda yake na jadab, an yi fari a wannan lokaci, wa maja'atin, ga tsananin yunwa ana fama da ita, wa shiddati harrin, da kuma tsananin zafin rana, wa bu'udi makanin wa shuqqa, ga kuma wajen da aka je yaƙin yana da nisa, ita Tabuka ɗin tana da nisa, ga wahalhalu da ke akwai akan hanya na zuwa Tabuk, wa kathrati aduwwin wa quwwatin, ga yawan maƙiya da aka tattaro a wannan yaƙi, sannan kuma ga ƙarfi na musamman da suke da shi. Walam yakun hunaka nafirun amun fi ghazwatin ghairi hadhihi. Ba wani yaƙi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yasa aka shelanta a tsakanin al'ummar musulmi cewa kowa ya fito in ba wannan yaƙin ba. ولم يكن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم القائد الأعظم ليحدد اتجاهه في غزوة من الغزوات إلا في هذه. Haka kuma walam yakun rasulu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba wanda shine alqa'idul a'zam, shugaba, jagora, kwamanda mafi girma a tarihin duniya, sallallahu alaihi wasallam, amincin Allah ya tabbata a gare shi, li yuhaddida tijahahu, bai kasance yana faɗin inda ya tunkara ba idan za a fita yaƙi, ma'ana ya ce ga inda za mu je. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin haka fi gazwatin min al-gazawat, bai taɓa yin haka ba a wani yaƙi daga cikin yaƙoƙa, illa fi hadhihi, sai a wannan yaƙin. Wato wannan yaƙi dai yaƙi ne na musamman, domin abubuwa da yawa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato bai kasance yana yi a yaƙoƙa da suka gabata ba, a wannan yaƙi duka kusan yayi su. Malam ya ce kullu hadha wa ghairuhu, kaga dukka wannan abubuwa da aka ambata da ma wani abun da ba ambata ba a wannan yaƙi na Tabuka, ja'ala gazwat Tabuk min a'zamil gazawat, sai yasa yaƙin Tabuka ya zama shine ko yana daga cikin yaƙoƙa mafiya girma. Wa yadullu ala dhalika wa yushhidu lahu al-ayatu al-adidatu min surati at-taubati ka qawlihi ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya fama mata'ul hayati ad-dunya fil akhirati illa qalil. Malam ya ce wa yadullu ala dhalika, kuma daga cikin abin da ke nuni akan abin da muka faɗa na cewa wannan yaƙi na Tabuka na daga cikin mafiya girman yaƙoƙa, wa yushhidu lahu al-ayatul adidatu, kuma ayoyi masu yawa suna ba da shaida akan abin da muka faɗa, min surati Tauba, a cikin surati Tauba, ka kaulihi ta'ala, kamar faɗar Allah madaukakin sarki da ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu ma lakum, ya ku wa'inda suka yi imani, me ke gare ku, me ya same ku, me ke faruwa da ku, idza qila lakum munfiru fi sabilillahi, ta yadda idan aka ce ku fita domin a yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, ithaqaltum ila al-ardi, sai ku yi nauyin jiki da kasala a ban ƙasa, ma'ana ku yi ta damɓarwa ko ku yi ta wato jan jiki kuna jan ƙafa.
Allah ya ce araditun bil hayatid duniya, kun yarda kun zaɓi rayuwar duniya ne? Araditun bil hayatid duniya min al-akhirah, yanzu kun fifita rayuwar duniya akan me? Akan ta lahira. To famal hayatu duniya fil akhirati illa qalil. Ai rayuwar duniya ba komai bace idan ka kwatanta ta da ta lahira, face rayuwa 'yar gajeruwa, rayuwa wadda bata taka kara ba ballantana ta karya. Suratul Tauba aya ta 38. Fi ayatin adidatin, Allah ya ta yin bayani a ayoyi masu yawa. Wa akhiru tilkal ayat qaulihi ta'ala, haka dai Allah ya ta bayani akan yaƙin Tabuka. Aya ta ƙarshe da Allah ya ambata wadda take da alaka da yaƙin Tabuka ita ce fadar Allah madaukakin sarki, ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bai dace ba ga mutanen Madina wa man haulahum min al-a'rab, da wa'inda suke gefen su daga cikin larabawan ƙauye, an ya takhallafu an rasulillah, a ce su ƙi fita tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya sa an shelanta yaƙin Tabuka, bayan an ba da umarni cewa kowa da kowa ya fito. Allah ya ce wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, ba za su zaɓi su su rayu ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ya same shi. A Sheikh Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'di a cikin tafsirin sana Taisirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan yake cewa kusan suratul Tauba gaba ɗayanta in banda wasu ayoyi sun sauka ne suna magana akan yaƙin Tabuka saboda girman wannan yaƙi. Wasu miya jaishuha bi jaishil usrati idh balagatil usratu yawmaha ashadduha ko ashaddaha. Malam ya ce an samu wannan yaƙi da jaishul usra, wato runduna ta dakaru ta mayaƙa wa'inda suka yi yaƙi a cikin tsanani. An gane, idh balagatil usratu yawmaha ashaddaha, domin tsanani yayi tsanani a lokacin da aka yi wannan yaƙi na Tabuk. Wato yaƙi ne wanda a nan aka rarrabe tsakanin zare da abawa. Da yawa wa'insu sun yi munafurci sun ƙi fita yaƙin, da yawa wa'insu sun ba da uzuri na ƙarya ba su fita yaƙin ba, da yawa wasu sun yi dabaru sun yi haka da haka ba a fita yaƙin da su ba. Domin abin da ya faru shine ana cikin tsananin yunwa, gashi an yi fari, ga tsananin zafin rana, ga kuma Tabuka tana da matuƙar nisa, kuma hanya ce wadda take da wahalar tafiya. Kuma a lokaci ɗaya daidai lokacin da aka ce a fita yaƙin Tabuka, wato a kayayyakin gona sun ɗan fara shigowa ne. Da haka da yawa wa'insu suna tunanin za su murmure. To kuma kwatsam sai Allah madaukakin sarki ya ce a fita a tafi Tabuka. Da haka mutane da yawa suka yi ta ba da wato uzuri na ƙarya cikin munafukai, kamar yadda za mu ji a nan. Asbabu hadhihi gazwa, to wai menene dalili ko sababin wannan yaƙi? Alhalin ana cikin wahala, ana cikin yanayi na ƙunci na rayuwa, me yasa aka ce a yaƙin? Inna sababar ra'isiyya, sababi mafi girma, fi hadhihi al-gazwati sa'aba, a wannan yaƙi wanda yake cike da wahala, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shine cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam balagahu, labari ya zo masa, anna Hiraqala malikar Rumi, cewa Hirakal sarkin Rum, sarkin Rumawa, wanda Rum a wancan lokacin tana cikin super powers na duniya. Wa man ma'ahu min al-arab al-muntasara min qaba'il Lakhmin wa Judham, da kuma wa'inda suke Tare da shi na wato ƙabilun Larabawa wanda aka nemi taimakonsu da agajinsu, wanda suke wato almuntasara, wanda suke abun taimakamawa, afwan, min qaba'ili Lakhmin wa Juzam, daga kabilar Lakham da Juzam, kabilar Lakham da.